To masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum a cikin wannan shiri na Lafiya Jari. Shirin da ke gayyato masana a fannoni daban-daban na lafiya domin su wayarwa da ku masu kallo da sauraro kai game da yadda za ku kare kanku dangane da kamuwa da cututtuka, ko kuma yadda za a yi mu'amala da wanda yake da wata cutar, musamman irin cututtuka nan waɗanda suke wato ba masu jin magani da sauƙi ba. To Allah da ikonsa, a wannan makon mun karɓi wato bakuncin Hajiya Badiya Magaji Inuwa. Wanda ke Hajiya Badiya Magaji Inuwa 'yar gida ce a wannan kafa ta wato ta Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyo na Vision FM. Ita dai Hajiya Badiya Magaji Inuwa shugaba ce ta gidauniyar taimakawa masu ƙaramin ƙarfi waɗanda kuma ke fama da larurar nan ta amosanin jini, wato sickle cell kenan da turancin Ingilishi. Wannan gidauniya ta Hajiya Badiya tana taimakawa waɗannan bayan Allah da magunguna domin su zauna cikin ƙoshin lafiya da walwala kamar yadda sauran al'umma suke. To Hajiya, barka da shigowa wannan zaure na Lafiya Jari.
Salamu alaikum.
To alaikum salam a madadin masu kallon mu da sauraro. To Hajiya Badiya, da farko za mu so mu ji shi menene makasudin kafa wannan gidauniya taki ta taimakawa masu ƙaramin ƙarfi, kuma gashi masu ƙaramin ƙarfin ma kin ce waɗanda suke fama da larurar nan ta amosanin jini, wato sickle cell.
To salamu alaikum masu saurare. Zan yi ɗan gajeren bayani domin na sha zuwa nan gidan, kuma sau da yawa ana tambaya ta ɗinnan, kuma ina bada. To ga waɗanda yau za su fara saurare na, ni dai uwa ce ta sikiloli, wato uwa ce wadda ta haifa ‘ya'ya biyu masu sickle cell, wato amosanin jini. Allah ya ma ɗaya rasuwa, babban ɗana yau shekara kamar 15 ko 16 da rasuwansa, amma yanzu ina da, to amin, na gode. So amma akwai ɗaya yaro wanda shi shekara shi 42, amin 44, amma ba ma nan ƙasa yake, yana can da iyalin shi, ya haihu ‘ya'ya biyu. Shi Allah ya raya mana shi. So kamin in yi nisa, ina son faɗakar da mutane cewa sickle cell fa, ana cewa sickle cell na kashe mutane, sickle cell ba shi ke kashe mutane. Wato abin da ke faruwa shi dai sickle cell ciwo ne na gado wanda kuma ba a gadon shi kowace hanya sai hanyar uwa da uba. Idan Allah ya tunda Allah ya halicci kowa da ƙwayoyin wani sinadari guda biyu, in kai sa'a duka biyu su zama masu kyau, sun zama AA. Idan kuma baka sa'a ba, sai ka samu ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau. To idan uwa na da ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau, kuma uba yana da ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau, aka taru aka yi aure, saurayi da ko wanda ke masu masoya biyu, kowa na da mai kyau ɗaya da mara kyau, yawa har dai aka haɗa aka yi aure. To wata ran, ba koyaushe ba, tunda ba mu ne Allah, wata rana dai wajen halittar 'ya'yan, idan an sadu da miji da mata, wata ran shi zai ba da sinadarin shi mai mara kyau ɗaya ya je ya haɗu da mara kyau ɗaya na mata. To ta haka ne sai a haifi sikila. So shi yasa ake ta faɗakarwa cewa a auna jini kamin a yi aure. Ni kuma a kullum ne magana ina cewa dan Allah kada soyayya ta yi nisa, a auna jini, domin an saba yana da wahalar rabuwa. To zan koma baya kuma akan cewa ya aka yi na fara wannan abu.
To Hajiya, kafin ki koma baya ɗin, kaman batu da kika yi na wato kafin soyayya ta nisa. Da lallai kafin soyayya ta nisa ɗin nan abun dubawa ce, la'akari da idan aka yi ko biki da aka yi na wannan shekarar akan masu wato biki ba, ranar nan da aka ware domin su, inda aka gana da iyayensu su domin wayar da kansu kuma ƙarfafa musu Zuciya a watan Yuni da ya gabata kenan.
19 ga zuciya.
A Hajiya, an yi ƙoƙarin cewa lalle komai tsananin soyayya kafin a kai ga aure aje. To amma Hajiya, kaman Allah da ikonsa, ku iyaye waɗanda Allah cikin ikonsa sai da rabe ku da samun yaro da yake da wannan, da kin san soyayya wato ba ƙaramar aba ba ce.
Mu lokacin mu ma san ma
Wajen fuzge wannan, a Hajiya, to yanzu can yanzu ake wajen fuzge wannan soyayya da ta riga Sukan cutu, don daga cikin waɗanda aka yi hira da su, wanda mu ma gidan talabijin ɗinmu na Farin Wata ya halarci wurin, ɗaya daga ciki ta koka cewa za ka yi soyayya kuma lokaci ɗaya
sai ya zama wani abu. sannan kuma a zo a baka.
Kina ɗaya daga cikin irin iyayen da ba za su bar wannan soyayya ta ɗore ban dai da ciwon?
Ai ba zai yi ba daidai, tunda na haifi 'ya'ya maza biyu sikilas, ɗaya na farko sikila, na biyu duka jinin shi mai kyau ne, AA ne shi, na uku ya zama sikila. 'Yan mata na biyu na ƙarshe kowa ya zama yana da irin jini na, wato mai kyau ɗaya da mara kyau ɗaya. Ɗaya har sai da ta zama manajan wani babban kamfani, na ce ban yarda ta aure sai an samu mai jini AA masu kyau, yanda ba yanda za a yi sai ya zama dai ba S biyu ba ne, mara kyau kar su zama biyu.
Haka.
To alhamdulillah yanzu tana nan tana haife haifenta, ɗayan 'ya'yanta lafiyayyu. Ɗayan ma ita ma haka na ce mata, ita ma ta gama su masters komi da komi. Na ce dai a haƙuri, mutane na zuwa in dai aka auna jini aka gani sai in ce ban yarda ba tun kamin yaya.
To Hajiya, da zarar manemi ya fito kafin tafiya ta nisa kike sawa a auna jin ko sai an shaƙu?
Ƙwarai. A'a, ban yarda. Ai tun farko nake gaya musu, ai ina faɗakar da su, na ce komin kukan ku idan kuka sake kuka gigin haka, to za ku samu abin nan, wato disappointment, because ba za mu yarda ba. Na ga abin da na gani, na ga kuma abin da wasu ke gani.
Na.
Saboda haka kuma akwai haƙƙi cewa mu da aka yi auren mu ba mu san ana auna jini ba.
Na.
Amma ku da kuka ji an ce gashi ga kuma lahanin da yake, babu dalilin da zai sa. Kuma daga Ƙur'ani har da su Bible duk Allah bai hana a auna bincike ba kamin a samu lafiya, a haifi 'ya'ya lafiyayyu. Ina ma amfanin ma ka haihu 'ya'ya ya zama asibiti ne gidanka kullum. Akwai tausayi kullum ciwo. Saboda haka wannan auna jini shine mafita, babu ta hanyar da ake ɗaukar sickle cell sai in ɗaukar an aure wannan da wannan jini bai dace ba.
To Hajiya, tunda ke ma guda ce cikin wato iyayen da za a iya cewa sun sanya al'amura suke kasancewa idan kana da yaro kuma daga cikin iyalanka akwai mai fama da wannan larura ta amosanin jini.
Sosai.
Akan ci cutar bata da magani. Sannan kuma a yanzu saboda ima dai ci gaban zamani, ima dai kuma dunƙulewar duniya a tafin hannu, kana zaune sai ka tafi wata ƙasa a waya sai ka samu, sai a ce wai ga magani, wata ƙasa na da magani.
Gaba ɗaya.
Shin batun maganin nan na wannan cuta ta amosanin jini, menene gaskiya a kai ne?
Akwai gaskiya, kan kin san ba ciwon da Allah ya samu mutum baya da magani, sai dai Allah bai bayyana shi sai ran da ya so.
Haka.
So kamar yanzu magana sickle cell, kuma kamar ni a ce ni da ni ake magana, ni da masu ƙaramin ƙarfi nake.
Na.
Duk wani magani da za a ce ana yin shi a duniya wanda ake samu ko irin na canjin ɓargo ko wani abu, bana ma fara magana.
Na.
Fata ta mu samu halin da za su riƙa zama cikin ƙoshin lafiya ta hanyar da za a kiyaye ɗaukar ciwuwuka da zai kwantar da su, su ya wahala, su kasa yin abubuwa, shi na fi bi. Amma na san akwai wasu wurare da ake cewa za a iya canjin ɓargo, wannan canjin ɓargo ya fi ƙarfin a ce za a yi ma wani talaka, ko 'ya'yan masu kuɗin akwai tsada, ƙwarai millions ne.
Mm. Na.
To bani ma nuna musu akwai shi don mun za su ji da ma suna da shi da hankali ya tashi.
Na. Mm.
Amma magungunan da muke ba su kowane wata, kowane sati 4 suna.
Mm. Hajiya, kafin mu zo ga magungunan da kike ba su, daga cikin nau'in ciwo na jiki ko na gaɓoɓi da ifi addabar wanda ke fama da cutar amosanin jini, wanne ne kika san cewa ya fi ɗagawa mara lafiyan hankali da mahaifinsa?
Ciwon da wato da sun sama da sun soma abin, wato za ki gani ko ina ciwo yake.
Na.
Idan ya zama sickle ɗin nan fa wasu sai an ƙaƙƙara musu jini, idan duk jinin ya zama ya yankwane, wato rashin iska cikin jini shi ke sa jini ya ɗan daskare.
Na.
In ya daskare, maimakon ya bi jijiya ya riƙa zagayen jiki, sai ya liƙe hanyar gudana.
Haka. To.
To idan ya liƙe hanyar gudana nan shikenan raɗaɗi da tashin hankali ya same ku. Ko ke kika zauna sai ka daɗe kin lanƙwashe ƙafa, sai kin tashi kin bubbuga ƙafa ki dan ta yi sanyi, wanda ake ce ma ta yi dayi.
Mm, haka.
To alama ce ta iska bai bi ta hanyar. To bare su sikiloli ke in kin bubbuga jinin zai warware sosai. Nasu jinin da ya zama ba iska sai ya fara danka, akwai wani sinadarin da ke ɓata masa al'amura.
Saka na fahimce ki, ciwon gaɓoɓi shi ya fi addabar su.
Gaɓoɓi ya fi masu, ya fi addabar su.
To a wannan gidauniya taki ta kula da wato agazawa masu ƙaramin ƙarfi waɗanda ke fama da lalurar amosanin jini, wane magani kuka fi saurin ba, wanda zan ce wane magani ne na kusa, maganin da ko da yaushe kuna tare da shi?
Oho, shine kamar painkillers. Ya kamata masu rage raɗaɗi.
Masu rage raɗaɗi kenan. Na'am.
Don kullum muna haɗa musu cikin magunguna kala biyar muke ba su kowane wata.
Na'am.
Mu ba su kala biyar, mu ce wannan mai kashe raɗaɗin ciwo ɗin nan.
Mm.
Abin da sa zan ba ku shi saboda ko cikin dare yaro ya tashi gaɓoɓi sun fara ciwo.
Mm.
In ka ba shi zai sha. Idan ya sha zai samu ɗan sauƙi kamin gari ya waye a hanyar asibiti.
Haka.
So muna ce musu ko da sun shanye, tunda ba wai na kwana 30 ɗin muke ba su ba, muna ɗan ba su dai a aje ko da sati 2 ko 3 daidai yawa.
Mm. Haka.
Sai mu ce ku aje su, in sun ƙare to ku je ku saya ku aje, kar ku taɓa kwana babu wannan maganin.
Haka.
Dan yana da taimako. Don so da yawa ni tunda na yi waya ma kullum waya ta buɗe take, wasu sa'a sukan bugo waya cikin dare.
Ba magani.
Gashi gashi abin da ke faruwa, ya kana da mota in tambaya, in kana da ita in ce to maza maza a tai asibiti, in babu in ce to ka ba da wannan magani, ka ba su ruwa, in akwai wani abu mai ruwa ruwan abinci inda shi hali ba su, Za su samu bacci, gari na wayewa maza asibiti, irin dai wa'annan abubuwan.
Mm. Mm.
To wannan na kashe raɗaɗin ciwo ɗin, to shine gaskiya mun fi sawa.
Shine. Mm.
Kuma mu inda kamar a ce asibiti ne, kamata ya da sun je da complain.
Mm.
Kamun ma likita yau da an je a sake ga an fara ɗura musu ruwa.
Da sun je da ƙorafi. Mm.
Saboda ruwan jini, ruwan jikin su ke ƙahewa.
Ya ƙafe, na'am.
Akwai sinadarai da ke ɓata musu jini, rashin iska yayi sosai, ruwan jiki ma ya tsame. To wannan tsamewa ita ke kawo daskarewar jini da kuma tada musu ciwuwukansu.
Mm. Na'am. To, ta ina gidauniyar ku take samun magunguna irin waɗannan?
To alhamdulillahi, Allah ne ya sani gaskiya. Mutane, ni ba ni gajiya, na ce tunda na yi niyyar yin wannan abin insha Allahu, da kuma kyakkyawan niyya muka fara.
Mm.
Dan da can da farko da na fara yin, zan fara ta cewa ni mutum 100 kawai zan yi in riƙa kula bayan rasuwar yaron nawa.
Na'am.
Na ce zan kula da mutum 100 masu irin ciwon har Allah ya ɗauki raina. To amma da aka zo ana registration, sai mutum mun sa an yi announcing a cikin rediyo ga ƙungiyar da ta buɗe magani kyauta kaza kaza kaza, mutane kamar turuwa.
An sanar.
Mama sai ma'aikata na, mama ga sunan fa lokaci mun wuce 100, sai in ce ku ci gaba da yi, Allah zai tsaya mana. To mun yi dai daga kwamfuta daga shekara ta 14.5 da suka wuce zuwa yanzu.
Na'am.
A kwamfuta mun yi rajistar mutane fiye da 3,000. Amma ba dukansu muke ba magani kullum ba, saboda wasu ma cikinsu sun rasu, wasu kuma sun bar garin, wasu kuma 'yan Kaduna ɗin suke aika musu ce ga asibitin da ake ba da maganin sikila.
Mm. Mm. Na'am.
Kin san shi ciwon sickle cell ɗin nan na amosanin jini ta da hankali gare shi. Duk mai ɗa sickle cell wallahi cikin tashin hankali yake, saboda wani irin rikitaccen ciwo ne. Ka rasa yadda zaka, in baka da halin da zaka sai magani, yaro ya ci kukan shi, sha wahalar shi.
Na'am.
Sai dai in Allah ya sa rayayye ne sai ya ci gaba da warkewa kuma.
Warkewa. To Hajiya, kaman masu wanda suke da ƙaramin ƙarfi ɗin kuma ba su da yadda za su samu magani.
Yawwa. Magani ba?
Ta yaya suke samun ku? Ta yaya suke sanin ga inda mutum zai tafi a guje cikin gaggawa ya karɓi agaji a gurin ku?
To kamar yadda muke cewa rajista muke, ko kai ka zo asibitin mu ko kana da kati a wata babbar asibiti, tunda mu ba likitoci ba ne, muna da taimakawa ne.
Na'am. Na'am.
Ko suka zo sai in ce sai an buɗe fayil. Ka je ka kawo hoto biyu.
Mm.
To da mu da muna da hali sannan ba a yawa ba ma. Sai muke ɗaukar hoton kyauta, muke ɗaukar jinin kyauta. Sai mu buɗe mutum fayil mu bashi kuma ɗan ƙaramin kati wanda zai riƙa zuwa da hoton mutum.
Kin ga kuna da bayanansa kenan.
Sosai, mun san da kaman ganka dama kai ne, ga ka a fayil ɗinmu ga shi.
Na'am.
To result ɗin kuma ɗaukar jini sai dole mu buɗe fayil da shi.
Kuma ga ka
Sai su ce ai mama dama mu sikiloli ne, ba an san mutum har muna zuwa kamar Barau Dikko ko na ce ba ruwa na.
Mm.
Yanzu in manyan likitoci suka zo duk suka ga mu zazzaune ranar clinic.
Na'am.
Wa'annan fa in ce ai patients ɗina ne, marasa lafiya da muka rajista ne.
Marasa lafiya.
Ya kika san suna ɗauke da lalura?
Eh, gaskiya.
Sai in yi shiru. Na ce ai kun ga na zama kamar wawa.
Mm.
Amma da an buɗe fayil ɗinka gashi nan, in ma ƙarya yan laboratory su suka yi ƙarya suka ce sai x-ray.
Haka. Mm. Mm. Tunda abin da ya sa shi wato likita da sauran jami'an jinya za su miki wannan tambaya, ku dai ƙungiya ce mai zaman kanta kuma an kafa ta ne don agazawa masu ƙaramin ƙarfi wanda suke fama da wannan.
Yawwa to. Yawwa to, kin gane to haka.
To ke ko ba ku san me ciwo ba, dole ku za ku yi aiki hannu da hannu, kafaɗa da kafaɗa da jami'an jinya.
To ba to do da su da asibiti da jinya, shi yasa muke cewa dole komai sai kun kawo mu namu fayil ɗin mu buɗe namu daban.
Haka. Haka. To don haka ba a iya samun wannan, ba a iya samun waɗannan magunguna sai mutum ya je asibiti, likitoci sun tabbatar yana da ciwo, an buɗe mishi fayil, sannan ya kawo muku kati ko kuma ku masa rajista.
To haka muke. Wato abin da ke faruwa idan mutum ya zo ranar farko, ya zo sikila ne, akwai wanda da kin kalle su kin san sikiloli ne, suna buƙatar sikiloli ne.
Na. Suna buƙatar taimako. Mm.
To yawanci ba mu bari su tafi ranar haka nan sai mun ba su magani.
Na. Mm.
Maganin mun san duk magungunan da muke ba da na sickle cell ba maganin da zai masu lahani ba ne ba, ko mai lafiya na iya shan su.
Na'am.
Saboda ƙara lafiya ne da ƙarin jini da kiyaye cizon sauro da wane ne duk zai masu.
Mm.
So ba mu damu ba sai mu baka dan kar ka tafi ka zo ba a maka komai ba.
Kuma ka tafi haka.
Eh to sai mu ce to ka je ka ɗauki jini ka kuma ɗauko hoton ka biyu, in za ka sake zuwa wani sati 4 ka zo sai mu buɗe maka fayil, sai mu baka wani ɗan kati yanda duk kullum ka zo kai ne kuma za mu rubuta maka ranar da za ka sake sati 4 gashi ranar da za ka dawo.
Ka zo.
So haka muke yi masu. So yawanci labari ne suke ta ji cikin Kaduna. Abin da ya kawo kenan. Da farko dai mu muka yi a cikin rediyo shekara 15 kenan za mu shiga. Muka yi ta announcing aka zo aka ta rajista.
Sanarwa.
To amma labarin clinic ɗinmu ta kai ko ina cikin Kaduna.
Yana kaiwa. Na'am.
Saboda ba komai ba, abu mai sha'awa kawai da mutane ke gani muna yi shine muna ba da magani kyauta.
Haka.
Saboda ciwo idan kana da shi ka samu wanda zai ɗaukaka maka ya taimaka maka.
Haka.
Da abin da zai kashe wannan ciwo, ba abin da ya shi daɗi. Idan wasu su da sun zo ba mun yi rajista, an yi wane ne, an yi, muka ba su magani, za su tafi. To nawa ne? Sai a ɗan nawa ne, sai mu ci a kyauta. Wasu za su durƙusa su fashe da kuka, saboda ina ga sun sha shan wahala, ni na san abin da suke ji.
Haka.
Shi yasa ban yarda a wani abu a game da
Hajiya, to Hajiya, a wannan gaba bari mu tambaye ki, shin ya zaki kwatanta damuwa da rashin kwanciyar hankali da wanda yake da yaro mai wannan cutar yake?
Ni akwai kusa da lokacin da yaro na zai bar duniya, wato kusan koyaushe ya samu attack ɗin ya zo, wato sai an samu shi oxygen.
Wannan injin Jawo iska.
Iska. Jawo iska.
Na.
Akwai lokacin da zan ɗauki mota cikin dare in ce mai gadi ya shiga ciki da gudu, za mu tafi asibitin da aka yi rajista ɗin shi, ana kwantar da shi. Wallahi wata sa'a sai an ɗauko gas oxygen ɗin an kawo wurin mota, an sa mishi, ya farfaɗo da shi, sannan a shiga da shi cikin ward.
An farfaɗo da shi tukun.
Wato masifa ce kawai, wanda tashin hankali ne wanda amma in kai da kadari da tunda gaskiya ne, ƙawayena za su je gano shi suna kuka suna ni ban yi.
To abin da yasa ne miki wannan tambayar, mun zo gabar da nake so in ji me yasa iyaye waɗanda Allah ya jarrabi 'ya'yansu da wannan larura zaki ga attafau idan miji ya zo wa 'yarsu ko ɗansu ya samu mace zai aura, ko kuma miji ya zo haka attafau su ce ba za a yi wannan aure ba.
Eh, sai an auna jini.
Kuma sau da dama su dai masu wannan ciwo ana cewa kar a dinga barin suna shiga damuwa.
Sosai.
To daga lokacin aka samu shakuwa, ko kuma iyaye lokaci da kun zo kun ce Allah mai lalle sai kun yage wannan Eh, shi ne yasa ne miki wannan tambaya, dan ban san ba ko za ki jan hankalin iyaye ko akwai wani sassauci da za su yi.
Wannan abun. Sassauci kawai da za su yi mana, su haɗa kai da ƙungiyar masu kiwon lafiya. Don Allah don Annabi a auna jini kamin a yi aure, kamin soyayya ta aure, shi ne mafita.
Sai da zarar dai an haɗu tun kan shakuwa ta zo, kawai da mutum ya a wannan aje.
Magana To Aje menene jinsin ka, inda har magana aure za ta shigo. Wallahi shekara ta 6 ina neman gwamnatin Kaduna, kullum ina cewa in aka zo taron sickle cell ɗin nan da muka yi na ta 19 ga watan 6, nakan juya ga wanda ya zo matsayin gwamna ko matsayin kwamishinan lafiya.
Haka dai a hukumance.
Yawwa, sai in ce musu, in ci to ga sako, don Allah don Annabi a sa doka, kada wanda aka ɗaura ma aure sai ya ba da certificate na magana cewa an auna mishi jini. Saboda kuma ina roƙon gwamnati kuma da asibitocinsu a nan gidajen rediyon su na gwamnati, a yi ta yi, a yi jingles, a yi yan maganganu, har drama. Na ce ni da za a zo wuri na har drama zan iya ɗan shishiryawa, duk ko ina akwai rediyo.
Wato ina fahimce ki Hajiya, abin da ake cewa ina amfanin baɗi barai da fuskantar tashin hankali da rashin kwanciyar hankalin gaba gara a datse abin.
Iyaka shi kenan.
To wannan kenan. To har yanzu dai tambayar akan iyaye, duk da dai zaure ne na lafiya, kuma abu ne na lafiya, kuma ke kin yi jinyar waɗanda suka yi fama da wannan ciwo.
Iyaye. Na yi jinya, na kuma san abin da ke nan. Sosai. To na gane abin da
Idan kika shiga cikin iyalai, wani lokacin gidan da suke da wanda yake da wannan lalura, sau da dama zaki gan shi a zaune ike a gefe, ba kuzari haka, fuska a ɗan kumbure, alamu dai ta marar wadatacciyar lafiya.
Gefe shi ba. Ɗan kumbure. Ba lafiya ba, ƙwarai da gaske.
To har in ba ne zai dinga ganin shi wannan ba shi da uwa ne a gidan. Ban san ba ko akwai wani abu da kike ganin yakan jawo wannan yaron kullum shi a zaune a
Damuwa ce. Tsangwama kenan, ana fara tsangwama shi. Kuma kullum in ni kamar idan muka je clinic sai na masu bayani akan lafiyar da kuma shawarwarin da ya kamata su ɗauka. Nakan ce tsangwaman nan daga gurin ku iyaye mata, iyayen gida, daga nan gida ake fara.
Uwa ta tsangwami ɗanta?
Tana tsangwama.
Hajiya?
Kin san tsangwama ai ba wai tsanar shi ta ba. Misali tunda su kullum ba su da ƙarfi, ba su da lafiya, ba laifin su ba ne ba.
Ba laifin su ba ne.
Su suka san yadda suke ji a jikinsu. To sai kamar a ce shi kullum ciwon shi ya tashi, uwar shi tana ta giginiya, ta hakuka ma ta ruga asibiti, ina za ta samu magani.
Nemo magani.
Yana jin wannan ƙaunar tana cikin zuciyar shi. To sai kamar suna zaune da sauran 'ya'yanta masu lafiya, kawai haka nan ina kwatanta miki yadda Misali nake miki.
Na misali kike.
Sai kawai sai uwar tana son misali a ɗauko mata ko a ɗebo mata ruwa misali, da ta ce da Allah cikin kwa zai ɗebo min ruwa, wallahi babban wanda zai fara shi da sikila za ki ga da sauri ya tashi, tunani me zai mata ya rama mata.
Ai godiya ce.
Godiya.
Kenan.
To wai kawai sai ki ji uwa ta ce da Allah zauna yanzu, kai ai haƙƙin ruwan ma ta kashe ni ma baka dawo ba, wannan shi tafiyar taka a hankali, wannan me, sai ki ga ya shiru. To shi daga gurin su sai ke farawa, kama a je makaranta, kama a kai ga aure, kama wajen aiki.
Stigma kenan, abin nan tsangwama.
Tsangwama.
Iyayen ya kamata su daina bambantawa.
To kin ji hankalin iyaye. To kuma tun da kin zauna ko a bayanin ki ma, Allah da iko haihuwa ba wai ɗaya baki ba, ta yi albarka, Kina da yara.
Biyu.
To tsakanin yara kuma a gida, duk sanda yara suke da mara da wanda bai da kuzari sosai da ƙarfafa, ya wajen faɗi tashi shi kuma?
Ƙwarai ake. Sai ke uwa dole ki tsaya. Ki tsaya tsaye cewa wannan yaro larura gare shi, don Allah ka ku zalunce shi. Kuma ba magana wai dan ko wancan shine mai kazar kazar ya mata wannan, ya mata wannan, in wannan ya dan taba shi a tsane shi kuma. Shi da an tanka mishi ne wato ran shi ke ɓaci. Sai ga bai iyawa, ba su iya wasan da kowa ke
To ya kike da zuwa makarantar yara? Sanda yaro yake kindergarten, yake makarantar raino Da firamare da sakandare, misali in mace ce akan ce bari a ɗan kai mace boarding don ta ɗan Na
Makaranta da abin nan ba. Dan koyi wasu abubuwa. To ina ba da shawara kada a yi ɗauki wannan abun ba shi ne ba, tunda yanzu da inda islamiyya ce ko ina akwai ta.
A basu kusa da gida.
Kusa da gida. Yadda ko ciwo in ba haka ba kana tafiya kana kai su misalin Zaria gobe. To kila a aiko jibi a ce yaro ba lafiya, kuma sai ka je ka ɗauko shi ka dawo da shi. Tunda kin ga ilimi da yanzu yara sun yawa a makarantu, ba kamar mu san da muka kula aka kula da mu ba san da muka karatu. Yanzu an yawa, saboda haka a bar su kusa kusa. Na taɓa yi ma kwamishinan ilimi magana cewa da Allah a bar su kusa da iyayensu. Sannan kuma idan an tashi jaraba abin yana tsorata su. Ba tsoro ba ne, za ki ji abin mamaki, duk sikilan da kika sani mai ɗauke da wannan lalura ƙoƙari gare shi. Ƙoƙari mai ƙwarai kuma na gaske. So suna da ƙoƙarin yi, to amma idan aka ce za a yi jarabawa sai ki gani damuwa ce ko menene sai ya sa su ƙarshe wasu ma ba su iya zuwa su jaraba ko kuma su kwanta asibiti. To na taɓa kira da kwamishinan ilimi na Kaduna, na ce don Allah don Annabi a riƙa yi masu jarabawa su bayan an gama waccan. Dan in ta promotion ce na ci gaban aji, wai sai a mai da su baya. To wannan ma sai ɓata rai.
Da dama za ki ga masu fama da wannan larurar su daɗe a aji.
To wai haka ake yi.
Kan an zo za a jaraba sun tafi hutun rashin lafiya.
To bare na promotion ɗin nan da ake tura ka gaba.
An wuce da Haka.
Bai kamata ba, nace dan Allah a riƙa yi masu setting exam ɗin su.
Haka, to kin ga Hajiya, a nan kin faɗi yadda kika ja hankalin iyaye wajen kula da walwalar yaron, sannan kin faɗi yadda ya kamata karatun ma ya kasance, ka bar shi a kusa da kai.
Karatun ma ya yi, Yawwa.
To ko da yake ban har yanzu ban jikin ambaci cewa ko kin gani ko a cikin waɗanda ƙungiyar ku take kula da su akwai 'yan mata ba mata waɗanda an kai ga har an yi aure. To ga yadda rayuwar zaman gidan aure take, abu ne da yake buƙatar da farko da haƙuri da ƙosawa in tafiya ta fara Da miji.
Miji da sauransu.
To idan an samu ta yi auren, mijin kuma zaman ya tura, lokacin za ki ga da ɓacin rai da hantara.
Sosai.
To shi kuma wace rawa nan ma ƙungiyar ku take takawa a mata da suke fama da wannan larura suke gidan aure? Domin a wannan gaba zan ja hankalin masu kallon da sauraro. Shi aure yadda ike daga waje haka sai aga kaman ba a samun ɓatawa daga cikin gida. To amma akwai.
Akwai shi sosai.
To ita gashi ba lafiya ba kuma ka samu miji mai zafi ko ga hantara ko kishiyoyi.
Wannan tambaya ce mai kyau.
Na'am.
Na farko dai mu gidauniyar mu ta farko tukunna zuwa makaranta akwai takardu da muke badawa.
Me gidauniyar ki take wajen wayarwa maza kai? Na'am.
A yi photocopy ka aje a islamiyya, jika islamiyya yaro ka aje ta primary school din shi, aje a kai a buɗe file din shi a can. Dan shugaban makaranta ta san yaro yana da lalura.
Ba duka ba
Sai a ba malaman ajin su, ita za ta yi ma yara magana, ka ku bi shi a hankali, kar ku ga bai kaza bai kaza, da Allah a bi shi a hankali. To kuma muna ma yaran faɗa musu, to ba mun yi maku wannan ba dan a goyi bayan ku abin da kuka dama. Ko punishment ne, akwai punishment din da ya kamata a baku. Kamar an ba su irin sauran aji an ba da na shara da menene a dudduke, duk sikilan da ya daɗe yana shara duke sai ya kwanta asibiti. Yawa, duk irin wa'annan ko a hiddo shi ana sanyi a ce a fita waje a tsaye da yaro waje ko sun latti, to wannan takarda tana taimakawa.
Na'am, sai a ɗan
Sai a ɗan sassauta, sai a haɗa kai da iyaye da malaman makaranta.
To da haka dai har mutum ya kai Hajiya, ina son ki shiga min gidan aure ga mace wacce duk da mata sun koka a taron wayar da kan na bana cewa sukan samu miji, to kuma sai tafiya ta nisa iyayensu da tuburi ko kuma abokai ma su ce kai me za ka yi da sikila.
Yawa, to har mutum ya kai ga magana da kike cewa. Gidan yawa. Su tubure sosai. Akwai wanda ake ba mata ya'a ni in aka bari da so biyu ko so huɗu ana cewa wai miji ya sake ta. Ita SS ce, amma mijin AA.
To
Sai suka haifi lafiyayyen 'ya'ya.
Sai ban mata.
To sai ya ji haushin yawan ciwo da menene.
Sai ya ce ya bar mata 'ya'ya.
Jigilar asibiti.
Kana mutum uku ne wannan case ɗin da an ce an bar 'ya'ya, sai in aika mai unguwa ya zo, mai unguwa unguwarsu.
Na'am.
In ce wannan ba case ɗina ba ne ba. Ka ji ba kuɗin abinci ba komai, ya bar mata 'ya'ya.
Sai da haka an sami irin wannan akan zo gun gidauniyar ku a yi magana.
Sai ta ce sosai in aka sa a cikin ai wa'anda dai na rajista da yake mun zama kamar iyayensu, sun saki jiki da mu sosai sosai.
Na'am. Mm. Wanda kika yi rajista. Haka. Mm, mm.
To akwai wa'anda kuma 'yan sickles ne, suna 'yan matan sun samu mijin aure. Sai in ce a kira miji a ofis ɗina, zan yi mishi magana. To akwai lalurai game da wannan, ka san lalura ta, ka san kila wata sa'a ne kawai zaka ji bata lafiya, baka samu zuwa taɗi ba ko wani abu.
Mm.
To ya fi haka don ka sani mutanenmu na da yarda cewa kilan aka yi aure za a warke. Ciwon sickle cell sai wani ikon Allah warke shi, ana samun sauƙi ƙwarai da gaske, ya zama kamar baka da shi.
Mm. Mm. Mm.
Amma magana warkewa da wahala gaskiya.
Mm.
So kakka ji idan ran da duk ka je aiki ya ishe ta bata iya ba, ka ƙyale ta, ka kirawo ƴan uwanka ko ƴan uwanta su taya.
Ka ƙyale ta. Mm.
Ran da duk bata iya ma, ko kwana da kai ne bata iya, ka shafa mata lafiya.
Mm.
Lalura ce ka ɗauka ma ranka. To da yawa sukan yarda amince, eh, sun ɗauka sauƙi, don wasu ba su san wai ciwon tsanani gare su ba.
Mm. To idan sun amince ɗin, ban san ba ko in kun yi an yawan kukan bibiye su gidan ku ga ya zaman yake.
Ai sai matan suna zuwa, muna gane wasu har su ma haihu.
Na'am. Sukan zo su faɗa.
Eh, eh, kuma in ce kuma an tashi in kama an yi ciki, in ce a kirawo miji shi ma, in ce daga lokaci kaza, kamar daga wata 5 zuwa 6, da farko dai ta fara zuwa asibiti, amma tun daga wajen wata 6 ko 7 da Allah a dinga auna yawan jininta, su riƙa zuwa asibiti ana auna yawan jininta, yadda in ta zo haihuwa ba sai an sha wahala guje-guje da sauransu ba, don jinin su nan da nan ya ɗauke.
Mm. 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 Na'am. Haka.
So ba su da jini mai daɗewa.
Haka.
Shi yasa muke so su sha ruwa, don idan akwai cup ɗin jini kawai aka tatse a jiki, cup ɗaya ne a jinin su, aka kawo cup 10, to insha Allah idan aka saka kin ga yayi yawa, volume ɗin zai yawa wanda zai iya zagaye jiki.
Na'am. Mm, zai.
Amma aka bar shi ɗan ɗaya ɗin nan, sannan ba isasshen ruwa, sai ya zama shi ke tada musu ciwo, ya yankwane, ba lafiya, ba iya zagayawa, sai ciwace ciwace.
Mm. Mm. Haka.
Shi yasa muke cewa dole su sha ruwa ko ta yaushe.
Haka. Sai dai na fahimce ki, Hajiya Badiya Magaji Inuwa, shugabar gidauniyar taimakawa masu ƙaramin ƙarfi kuma waɗanda suke fama da larurar amosanin jini, wato sickle cell kenan. Banda bibiyar masu ciwon tun daga waje, kukan bi har gidansu na aure kenan. Na'am. To ban san ba ko akwai wata shawara da ke son ki ba wa su masu ciwon da iyayensu.
To kin ga kamar da kika ce bibiyar gidaje, idan za mu ɗauke ka dama za mu yi rajista, za ka yi rajista da mu.
Na'am. Mm. Mm.
Za mu ɗauki address ɗin gidanka, za mu ɗauki telephone number in kana da shi.
Na'am, na'am.
In baka da shi, za mu ce ka samu wani gidanka inda kake ka ba mu, don ko da muna buƙatar ganin ka ko muna son wani abu sai mu neme ka.
Mm.
Wallahi mukan yi haka don mu samu yadda za mu riƙa zuwa ziyara. Magungunan kowane cikin 'yan leda ake ba su.
Mm.
Kowane wata in ka zo an san naka, ga shekarunka, ga yadda za a baka, ga shi da 'yan leda.
Gashi
So mukan aiki mutum ɗaya cikin ofis ina, cikin staff ɗina, ya je ya gano address ɗin gidan.
kin taimaka musu.
Ba waya, ba za mu yi maka waya ba. Sai mu mutum diran mikiya. Mu shiga kawai ka gan mu. Mu cika bus ɗin mu tafi mu je mu sallama. Ni zan ce kawo min ledan magani. Sai a ɗauko magani. In ƙirga in ga yaushe na ba da, yaushe zai ƙare. Dan fa su sha ne fa, ki ga mutanen wasu sai a ba su kawai sai tara magani.
Mm. Mm.
Baccin wasu na neman inda muke ba su gano mu ba su magani kyauta.
To amma masu larura na wace jihar ne kuke musu wannan bibiyar?
Kowa.
Idan yanzu mai larura a Kano yake fa, ko kuma kuna Kaduna ko kuna Abuja?
Yawwa, sukan zo, ai sukan zo su Niger, su Kano, su ne ƴan uwansu ke ba su labarin shin akwai clinic wanda ke taimaka ma masu sickle cell. To mai ciwo bare sickle cell, duk inda zaka nemi magani zaka je.
Na'am. Na'am.
Suna jin su
Saboda haka duk a waɗannan jihohin kuna da jami'ai?
sukan zo ake ji, amma idan suka zo sai in referral letter, sai in rubuta letter, in signing, in ce wannan registered patient ɗina ce, amma ta je asibitin, sai in ce mata je asibitin kusa da ke garinka.
Mm. Haka ne.
Ina kwatanta musu cikin magana mai daɗi, in ce kun gani kuɗin motar da kuke kashewa bai kai kuɗin, ya fi kuɗin maganin da muke ba ku. Kuma sa kuka taho da yaran nan ba su lafiya, tafiya mai nisa.
Mm.
Saboda haka ga takarda na rubuta, ku kai ma asibitin da ke kusa da ku.
Mm.
Insha Allah za su taimaka, ko da yake ba kyauta za su ba ku ba dai, amma za su saurare ku.
Mm. Na ji. To Hajiya, a gurguje, Hajiya Badiya Magaji Inuwa, shugabar gidauniyar taimakawa masu ƙaramin ƙarfi kuma waɗanda suke fama da lalurar amosanin jini.
Yawwa.
Wanda yake fama da wannan ciwo, menene, tunda kin yi jinya kuma da kika jinyar nan ya soma girma, ya yau yau to shin ya gaya miki me yafi ci masa tuwo a ƙwarya a zuciyarsa?
Eh. Ƙwarai. Ya girma, shekara 35 ya rasu.
Kafin ya rasu.
Na ce, na tambaye shi wata na ce, "Isa, ya kuke jin ciwon nan sickle cell ɗin, ya kuke jin kwankwasa shi in yana yi?" Ya ce, "Mama, kin san dai ragon layya?" Na ce, "Na kusa ragon layya." Ya ce, "Kin san da ake bubbuga shi?" Na ce, "Ina." Ce, "To idan ciwon ya tashi, kamar ana bugawa da gatari, gatari ne ake buga ko yawa." Ya ce kuma akan cikin wuta.
To masu kallon mu da sauraro, shirin Lafiya Jari kenan daga gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Kuma kun je da Hajiya Badiya Magaji Inuwa, shugabar gidauniyar taimakawa masu ƙaramin ƙarfi waɗanda suke fama da larurar amosanin jini, wato sickle cell kenan da Turanci. Suna taimakawa masu larura da magunguna da shawarwari, kuma har suna bibiyar su ma su gaya suke tafi da rayuwarsu. To da fatan dai jama'a za su dage wajen yin gwajin jini kafin aure. Dalili kenan da yasa muka taɓo Hajiya ta gaya mana shin me wanda yake fama da wannan cuta menene ya fi ci masa tuwo a ƙwarya. To kun dai ji yadda ciwon yake a jikinsu. To Hajiya, a madadin masu kallon mu da sauraro suke sallama.
To na gode ƙwarai. Ina fata za a yi amfani da shi. Kuma ina fata sauran mutane, in akwai masu ƙoƙari, za su iya kafa ƙungiya kamar yadda muke yi don a taimaka ma waɗanda ba su iya samun magani. Don wannan sickle cell dai dole a sha magani kullum a zauna cikin ƙoshin lafiya.
To madalla.
Allah ba mu lafiya.
To madalla, a madadin dukkan abokan aiki, mu huta lafiya.